Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 8. Cikin dauriya da dafe gini ta ɗingisa ta shiga toilet. Tana shiga ruwan zafi ta haɗa mai zafi sosai. Ta dungule ɗan kwalinta ta rinka tsomawa cikin ruwan zafin tana ɗan dannawa kan gwiwar tata. Sai rantsa ido take dan zafi, amma a haka ta daure ta ci gaba da gasa gwiwar har ta daina jin zafin. Goshinta ta gwada gasawa amma ta kasa saboda zafin shi ya fi na gwiwar. Dan shi goshin kusan sau 4 yana gwaruwa. Haka ta bari ta wanka, fuskar ta ko sabulu ma ta ɗan shafa. Tana fita kuma dogon wando ta sanya ɗan tsukakke, sannan ta zura dogon riga yar canza ita. Kan sallaya ta tsaya bayan ta zura hijabi a cikinta. Sallar ta yi cikin wahala dan in ta sujada kamar ta kurma ihu. Haka dai ta yi ta sallar, sannan ta fara askarun ba. Tana shafawa ta koma bakin gado ta kwanta cikin jin ciwon kai ɗan. Sai hawaye da ke bin fuskarta. Dr. Jabir kuwa tun wurin jiya yake cikin fargaba da tsinkewar zuciya. Ya kasa samun kuskuni gaba ɗaya. Hankalinsa ya koma kan aminan shi. A haka ya wuni cikin fargaba, ko abinci ya kasa ci. Dare na yi wani sanyin zazzaɓi ya fara ratsa sa. Hakan ya sa da wuri ya kwanta bayan ya yi wa uncle sai da safe. Kwanciya ya amma ya kasa baccin. Da ya rumtse idonsa sai fuskar Minal yake gani cikin halin damuwa, ga zazzaɓi ga rashin kwanciyar hankali. Aka ta sa ya miƙe ya alwala ya fara na filfili yana nema wa Minal ɗinsa tsari daga dukkan abin cutarwa tsakanin mutum da aljan. Haka ya kwana kan kafafunsa har ƙarfe 4:42 ya tafi masallaci. Bayan an yi sallar asuba an idar, Alhaji Ibrahim ya shaida wa liman akwai ɗaurin auren da za a yi. Hakan ya sa liman ya tsaye da mutane daga fita masallaci. Ya shaida masa akwai ɗaurin aure yanzun nan. Shi kuwa Dr. Jabir labarin ɗaurin auren ya sama mashi kuzari kaɗan, tunda yau za a mallaka mashi Amina a matsayin matarsa. Shi ko yayi alƙawarin jiranta ko ba daɗe ko ba jima zai jira ta, kuma yanzu ya fara ƙaunarta da nemo ta, dan gani yake duk jami'an tsaron nan na banza ne, ba gano mai ita za su ba. Cikin sanyin safiya da sa'ar da ke ciki aka ɗaura auren Amina Ibrahim Maidala Minal tare da Dr. Jabir Muhammad kan sadaki 50,000 tare da shaidawar dubban al'umma da ke rayuwa a unguwar tasu da kuma yawun Malam Salisu Abdul limamin masallaci kenan. Bayan sun koma gida, Hajiya Aisha tare da Hajiya Amina ba su yi mamakin abin da ya faru ba, dan sun san Alhaji Ibrahim Maidala kaifi ɗaya ne. In ya ce eh, to fa eh ɗin ne. Sannan in ya alƙawari to da izinin Allah sai ya cika. Shi kuwa Dr. Jabir cikin hafiyar rinka gaya wa abokansa. Alhaji Ibrahim ne zaune a ɗakinsa. Hajiya Aisha ta yi sallama cikin sanyi. Ta je ta zauna a ƙasa kan kafet kusa da ƙafafunsa. Kanta ta jingina jikin gadon. Cikin sanyi ta kalle sa, ya zauna ya dafe kansa da hannu bibbiyu, sai hawaye da ke bin fuskarsa. Kanta ta sunkuyar yar cikin tausayawa kanta da mijin nata. Murya na rawa ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri ka daina zama cikin irin wannan halin. Wannan yarinyar Allah ne ya ba mu ita, kuma ya fi mu sanin yadda muke son ta da ƙaunarta, kuma shi ya ɓoye mana inda take da halin da ta shiga. Dan Allah ka bar kukan nan, fawwala wa Allah lamarinsa, mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya bayyanar mana da ita, ya kuma ƙare mana ita a duk inda take. Allah ya sa tana hannu na gari. Kai sun koyar cikin rawar murya ya ce, Aisha, Amina ita ce kaɗai ‘yar da Allah ya bani. Ban rayu da ita wuri ɗaya ba. Dan na yi wa Baffa alƙawarin na bar masa ita. Gashi tashi ɗaya Baffa ya ce an ɗauke ta an tafi da ita. Kin ga ko na ce ba zan yi kuka ba na yi ƙarya. Shiru ta tana tunanin ko ta gaya mashi gaskiya tunda ita ta san gaskiyar maganar. Lokacin da suka je Membila kamar yadda suka saba su duba ‘yarsu su kawo mata duk wani abin buƙata na rayuwa. Hajiya Aisha tana shiga cikin gida. Ladi kishiyar Inna tana ganin ta ta kwashe da dariyar mugunta har da kyarkyata. Hajiya Aisha kam tsoro ne ya rufe ta matuƙa dan ta san Ladi ba ta dariya sai abu ya ɓaci. Gashi Ladi irin mutanen nan ne masu baƙin abu akan harshen su, wanda in sun yi furucin yakan iya aukuwa, wanda a musulunci ake ce masu masu kamban baka. Tabbas kuwa mun san kamban baka gaskiya ne. To hakan da Ladi ta gane sai take bin kishiyarta da ‘yarta da jikarta da mugun baki. Ita kam Hajiya Aisha a firgice ta shiga ɗakin innarta. Halin da ta samu innar a ciki ne ya bata tsoro. Cikin firgici da kulawa ta matso kusa da mahaifiyar tata. Wata taran da Baffa ya ɗaura aure, Minal da Janaral suka kuma tafi tare, tun wannan ranar take kuka cikin kunci da tsoro. Halin da jikarta za ta shiga. Gashi tana tuna wani hali Alhaji Ibrahim zai shiga ciki. Ga tausayi yawa ‘yarta. Cikin kuka ta riƙe hannun Hajiya Aisha tana bata labarin yadda abin ya faru. Haka yasa gaba ɗaya suka rincaɓe da kuka. Suna cikin kukan Baffa ya shigo gefen Hajiya Aisha. Ya zauna cikin zub da ƙwalla ya ce, ki gafarce ni Aishatu. Ban yi haka don cutar da bodina ba. Na yi hakan ne don na kare mutuncinta, na tseratar da ita daga hannayen udawan nan da suka addabi Fulanin Gyambu Mambila. Su kace su, su sace mana yaranmu mata, su kora dabbobinmu, suna zaluntar mu. Gwamnati ta sani ba ta ɗauki mataki a kai ba. Sun mai da mu tamkar bayansu. Ko mu Fulanin daji wanda ke bin shanaye da zaman rugogi ba mu da haƙƙi ne kan shugabanninmu, ko don mu a dazuka muke zama.
Shi yasa mazauna cikin birane ba sa tausaya mana, ba sa kula matsalar mu. Ko mu ba rai ne da mu ba. Sai kuma ya ta zubda kwalla cikin cewa ban san me zan ce wa Alhaji Ibrahim ba akan rashin yarsa. In ce mai na aurar da ita ga wani bakon da ya zo muka yi kwana ɗaya tal da shi. Cikin kuka Hajiya Aisha ta rinka girgiza kai, murya a dasashe ta ce, a'a baffa, kar ka ce mai aurar da yar shi kai ga wani wanda baka sani ba. In ya ji haka zai ga kamar baka damu da yar shi ba ne ba, zai ga kamar sakaci kai da ita. Baffa, kawai mu ce mai ɗauke ta aka yi, mu kuma ce mai jami'an tsaro ne suka ɗauke ta. Daga nan in mun koma a zuba masu neman ta har Allah ya sa a gane ta. Da fara baffa ya ƙi yarda da wannan tsarin. To ganin yadda ita Aisha take tsoron fuskantar mijinta da maganar yasa dole ta yarda. A ran shi kuma yake tunanin ya tabbata wata ran Aliyu zai dawo da Minal, daga nan sai ya ce wa Alhaji Ibrahim jami'in tsaron da ya tafi da ita ya dawo da ita. Haka suka gaya wa Alhaji Ibrahim, ya yi kuka har ya gode wa Allah. To kun ji fa dalilin da yasa Alhaji Ibrahim bai san aure aka yi wa ‘yarsu ba, sannan ya kuma ɗaura mata wani auren. Yake kuma ganin shi sace mishi ‘yarsa aka yi. Shiru Hajiya Aisha ta yi tuno yadda suka yi da iyayenta, kawai sai ta kasa faɗa mashi gaskiya, dan tana tsoro zai ce ta munafurce sa. Haka suka zauna suka yi ta kukansu a tare. Janar Aliyu kuwa tunda aka idar da sallar asuba jikinsa a mace ya dawo gida. Cikin sanyin jiki ya zauna a falo tare da lumshe idonsa, ya rasa wani yanayi yake ji. Yana cikin hakan ya ji sautin muryar Minalan Haidar tana kuka ƙasa-ƙasa kamar ba zai tashi ba, sai kuma zuciyar shi ta kasa daurewa. Ya miƙe jiki a mace ya shiga ɗakin. Gefen gado ya ganta zaune tana kuka tafe da kanta. Matsota ya cikin sanyi ya ce, Minal, me ke faruwa? Kai ta ɗago cikin zubta ƙwalla ta ce, Hamma Haidar, sai kuma ta shiru. Cikin ƙarin macewar jiki ya kalle ta, don duk duniya mutum biyu ke kiransa da Haidar, abbansa sai aminsa da ta guje sa. Sai yanzu kuma da ya ji Minal na kiransa da suna. Murya a sanyaye ya ce, Minal, me kike so? Me ke damunki? Cikin kuka ta ce, kaina Hamma Haidar, kaina zai fashe. Ido ya tsira wa goshin nata tare da kama lips ɗinsa na ƙasa yana tsotsa. Jin ta ci gaba da kukan ne yasa ɗan sunkuyo kanta. Hannunsa na hagu yasa ya tallafe ƙeyarta, sannan ya ɗaura tafin hannunsa na dama kan goshin nata, ya danne tare da fara murza wurin. Cikin azaba da gigita ta riƙo hannayensa tare da sakin kuka mai cin rai. Tana yi tana janye hannayen shi, shi kuwa ƙara dirza wurin da ya kumbura yake don ya samu ya ɓace. Cikin sakin ƙara da ƙarfi ta sankalo wuyan tare da komawa baya za ta ƙwace kanta. Aiko cikin rashin kuzari ta fusgo Janaral, sai gashi ya faɗo kanta. Cikin wani irin sanyin jiki da jini ya murgina gefe tare da kwanciya da gingine. Kan shi na kallon saman ɗakin, yayin da kafafun shi kuwa ke reto a ƙasan gadon. Hannun shi ɗaya kuma yana kan cikinta. So yake ɗauke hannunsa daga kanta amma ya kasa. Kuzarin shi duk ya tafi, don dama tun sanyin safiyar yake jin kasala, babu abin da ke aiki a jikinsa sai zuciyarsa da ke harbawa. Idon shi ya lamshe cikin sauƙi ajiyar zuciya. Daga nan ya kasa ko motsi mai ƙarfi. A cikin ran shi kuwa sam ba wai jin daɗin wannan yanayin yake ba, gaba ɗaya ya rasa me ke mai daɗi. Ita kuwa Minal shiru ta tare da sa hannu ta rufe kan goshin nata zuwa kan idonta. Sai hawaye da ke bin fuskarta, sam ita bata san hannun shi na kanta ba. Dan zafin da kanta ke mata shi yafi komai a gare ta. Hawayen take zubtawa tare da fara shekar kuka. A hankali ya fara jin sautin kukanta mai sanyi wanda sai in mutum ya kasa kunne zai ji. Shiru ya tare da murza yatsarsa manuniya da babbar yatsarsa a hankali. Ya fara jin kuzari, idanunsa yake son buɗewa amma sun yi mashi nauyi. Dole ya ƙara lumshe idon cikin sauƙi ajiyar zuciya. Sannan ya tattaro sauran kuzarinsa ya murgino ya juyo ya kwanta gefe ɗaya yayin da fuskarsa ke fuskantar ta. Cikin ƙarfin hali ya buɗe idon a hankali. Sannan ya tsira mata idon yana kallon ta. Ganin kukan take yi cikin sanyi ya sa hannunsa ya jawo nata ta murgino ta fuskanto shi. Suna kallon juna har hancin Janaral na taɓo goshinta. Cikin sanyi ya buɗe baki tare da cewa, Minal. Ido ta buɗe tare da tsirawa bakinsa ido. Shi ko gashin gidanta yake kallo, jin bata amsa ba ya ci gaba da cewa, Minal, ki yi haƙuri, ki daure, kin ji ko? Murza miki wurin zan yi, in kin daure na murza shi sau ɗaya ma zai ɓace. Ga can magungunan ki na sha da na shafawa, insha Allah zai bare, kin ji ko? Rarauta da idanu cikin zub da ƙwalla ta tura baki tare da cewa, Hamma Haidar, zafi nake ji fa. Numfashin ya sauke tare da cewa, zan miki a hankali, kin ji ko? Idan ta ɗan ɗago ta kalle sa cikin tsoro da ɗan zare ido ta ce, a hankali sosai fa. Limshe idon ya tare da ɗaga mata gira ɗaya. Kai ta juya tare da tsuke bakinta ta ce, a'a, ni ka amsa min da baki. Yunƙuri yayi ya zauna tsakiyar gadon tare da naɗe ƙafafunsa yana fuskantar ta, ya sa hannu ya kamo hannunta ɗaya. Ya jawo ta zaune, ita ma ta naɗe nata ƙafar. Ya zauna suna fuskantar juna kusa da kusa. Cikin muryar da ta fi kama da mai yin raɗa ya ce, eh, a hankali zan maki, amma kar na fara ki fara kuka.
Ko ki ture ni ki sa ni ma na faɗi na fasa kaina. Cikin ɗan tsoron da ta ce mai to da hannu ɗaya za ka yi fa, kar ka tare min kaina da ɗaya hannun. Fuskar ta yi ɗan kalla a fuske sannan ya ce to matso. Matso shi ta yi har gwiwarta tana gogar nasa, sai kuma tana yarfa hannu alamun tsoro. Shi kuwa mamaki yake irin wannan raki da tsoro, ga shegen mita duk ita ɗaya. Hannun shi ya ɗago zai kai kan goshin nata. Ita ko sai kawai ta sa hannu ta kamo hannun nashi. Yatsun da ta sanya cikin tafin hannun shi ta matse tana wayyo zafi, wallahi zafi nake ji. Shi kam Janar Aliyu shiru ya tare da tsirawa hannayensu da ke haɗe wuri ɗaya ido. Ko kyaftawa ya kasa sai kallonta yake. Yadda ta dage tana murza mai tafin hannunsa. Ganin yayi shiru yana kallon hannunta ya sanya ta ƙasa da kanta cikin sanyi. Ta zare yatsanta daga nashi hannun sai ta ɗan ɗago kanta ta tura mashi tare da cewa ayya Hamma Haidar a hankali fa. Gida ɗaya ya sake ɗaga mata sannan ya ɗago hannunsa ya manna kan goshin nata. Ido ta turo ta limshe tare da yarfa hannu. Wayyo. Cikin sanyi da sanyin tafin hannun nasa ya fara goga kulun ƙunshin nata. Ita kuwa tuni sai hawaye da shan yaji take sai shishita take. Jin yana murzawa da ɗan ƙarfi ne sai kawai ta sa hannayenta ta rarumo cinyoyinsa ta rinka damƙewa da yamutsa sa tamkar mai yi mashi tausa. Sai ta matse cinyarsa ta ce Hamma Haidar zafi. Shi kuwa sai ya sauke ajiyar zuciya yake yana ce mata oh sorry Minali, ki yi haƙuri, daure kin ji ko, saura kaɗan. Kuka ta ƙara saki jin ƙara murza wurin yake sai ta fara fusge kanta tana yin baya. Shi kuwa ganin haka ya sa shi ɗago hannunsa ya tallafe ƙeyarta don ya murza wurin da kyau. Ita kuwa jin haka ya sa ta ƙara matse cinyoyinsa cikin zafi da kuka tana wayyo Hamma Haidar zafi fa. Bai kula ta ba sai murza gurin yake yi. Cikin zafin ta yi yunƙuri ta afka kansa cikin ƙirjinsa ta sa kanta sannan ta sa hannu ta zagaye ƙugunsa ta kama shi ƙam jikinta sai kuma ta saki kuka. Shi ko Janar wani irin numfashin ya fuskar tare da damtse idonsa sannan ya gyara zamansa tare da sa hannunsa akan bayanta yana shafawa a hankali cikin yanayin lallashi tare da cewa good girl, sannu ko Minal, kin yi ƙoƙari, sannu sannu, ki yi shiru, ya isa, ba zan ƙara maza wurin ba, ya ɓace kin ji ko? Ita kam shiru kawai ta tana jin kan goshinta yana zut zut. Lafewa ta yi a jikinsa shi ko shiru ba tare da tuna komai ba. A haka zuwa ɗan wani lokaci sannan ya janye jikinsa tare da ture ta gefe ya miƙe ya nufi falo ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Ita kuwa madubin jikin gangadon ta juyo tana kallon fuskarta. Murmushi ta cikin goge ƙwallon fuskarta ta ji daɗi kumburin ya ɓace. Shi ko yana fitowa falo da niyyar zai kira Kaftin Sani ya zo ya aike sa ya samo wa wannan yarinyar abin da za ta ci. Yana fitowa falo ya samu kulolin abinci da flas wanda Anta Aisha ta kawo. Kan kujera ya koma ya zauna cikin tsuke fuska da ɗan ɗaga murya ya ce, Minal, shiru bata amsa ba. Minal ya kuma kira a karo na biyu. Tana jin shi ta miƙe da sauri ta fito falo. Cikin sanyi ta zo gabansa ta ɗan zauna gefe. Fuska ya kuma tsukewa sannan ya ce zauna ki ci abinci. Shiru ta tare da sunkuyar da kai. A ɗan fusace ya tura mata kulolin sannan ya ce ki ci na ce ko? Ganin yadda ya murtuke fuska ya sa ta jawo flas ɗin cikin sanyi. Ta zuba ɗan ruwan ti a kwaf sannan ta sa a baki tana ɗan sha a hankali. Har ta shanye sannan ta ajiye kwaf ɗin tana kallon idonsa. Shi ko ledar maganin ta ya jawo sannan ya ɓalli ɗaya miƙa mata. Ba musu ta karɓa tare da tsiyayo ti ɗin ta haɗiye maganin. A haka ya ta bata da ƙwaya ɗaɗɗaya tana haɗiye maganin da ti. Shi ko mamaki yake yadda take shan ti kamar ruwa. Duk da dai na yanzu kam shan dole ne. Miƙewa ya riƙe da wani ɗan farin roba gabanta ya zo tsugunna sannan ya buɗe robar. Ya lakato maganin ya rinƙa shafa mata a goshin nata. Yana gamawa ya miƙe tare da cewa zo ki kwanta ki bacci. Baki ta ɗan tura sannan ta ce mai to. Haka kamar dole ta kwanta. Shi ko wanka ya je yayi sannan ya fito falo ya kimtsa. Ya fito tsaf cikin bedroom ɗin. Ya koma gaban miro. Ya tsaya tare da fesa turare. Har ya juya zai fita sai kuma ya dawo bakin gadon cikin tsirawa fuskar ta ido. Baccin da take cikin takurewa wuri ɗaya kamar mai jin sanyi. Kai kawai ya girgiza sannan ya jawo blanket ya rufe ta ya juya ya fita. Falon mama ya nufa cikin tsuke fuska. Salama ya tare da tsayuwa bakin ƙofar. Cikin tsana zuriya a idon mama ta kalli ya Amir da ya amsa wa sallamar Janaral ɗin. Shi kuwa Abdul rumtse idon sa cikin jin tsanar ɗan uwan nasa wanda a halin yanzu bai da burin da ya wuce ɗaukar fansa. Shi kuwa a tsaye ya miƙa wa ya Amir hannu suka gaisa. Sannan ya kalli mama fuska a ɗan yamutse ya ce, ya Abdul da jikin? Ban sani ba, mugu ɗan gidan mugaye. Wallahi a juri zuwa rafi dai tabbas wata rana tulu zai fashe ne. Wallahi tabbas akwai ranar nadama. Baki ya taɓe sannan ya juya ya fita. Yana fita ya Amir ya miƙe ya bi bayansa suka fito tare. Suna fita ya kira Kaftin Sani akan za su biya gidan Alhaji Ibrahim su karɓi pictures ɗin yar shi da aka sace ɗin su riƙe don pictures ɗin.
Za su taimaka, daga nan kuma za su wuce jaji. Suna shiga gidan Alhaji Ibrahim, Kaftin Sani yana gaba, Janaral yana bin su a baya. A daidai bakin ƙofar Janaral ya ci karo da wani ɗan saurayi wanda ba zai wuce sa'an Abdul ba. Cikin wani irin yanayi yaron ya zuba wa Janaral ido tare da mamaki ciki a ransa. Shi ma Janaral ɗin kallon yaron ya ɗanyi cikin mamakin wannan abu sosai yake mamaki. Bin yaro ya da ido jin yadda yaron ke magana. Ayya, sannu, ba lura da kai ba ne. Ido ya rumtse cikin son tantance kalan muryar yaron wanda gaba ɗaya ya tsaya mai cikin rai. Ganin shiru su duk babu wanda ya kuma magana, sai budurwar da ke bayan ɗan saurayin ta yi magana cikin kallon Janaral. Ka yi haƙuri Bandirawo. Sai ta kuma kalli saurayin wanda ke bin Janaral da ido kawai. Ta ce, Ramadan, mu tafi, kaga lokaci na tafiya fa. Saurayin da ta kira da Ramadan ko sai ajiyar zuciya ya sauke tare da yin murmushi. Ya shafa sajen shi sannan ya nuna fuskar Janaral ya kuma nuna tasa fuskar. Sannan ya matsa gefe tare da jan hannun budurwar na ya ce, zo mu tafi Husaina ta. Janta ya saka fita ta gefen Janaral, ita kuwa sai ya rufe hannu ta tana cewa, can tafi da yawarka, wallahi ka daina kira na Husaina, in ba haka ba ni ma na rinka ce maka Hassan ɗinka. Murmushi ya tare da kamo hannunta ya ce, na bari yar biyu na, bebin mu mai kyau, na ce da ke Raihanan ki ko? Kai ta gyaɗa mai tare da cewa har da wani cewan bebi, ka dai san awa ɗaya ka bani ko? Dariya yi tare da kamo kafaɗar ta ya ce, na yarda, amma dai na fi ki tsawo, mu tafi kawai biyayye na. Aka suka tafi suna wasa suna raha cikin ƙaunar juna da yawan surutu, gashi daga surutun su har mun gano cewa 'yan biyun su ne. 'Yan biyu ne su. Shi kam Janar da tamkar an kafa shi a wurin ne ya kasa shiga cikin gida. Sai juyawa da ya harɗe hannu a ƙirji ya zuba masu ido har suka je bakin motar su. Nan ma suka fara rigima, ita Raihana ta ce ita za ta ja su, shi ko Ramadan ya ce sai dai shi. Ganin Raihana za ta ɓata masa lokaci ya cilla mata ki tare da cewa na ci girma, karɓi mu tafi kawai. Shi kam Janaral ya kasa ɗauki idonsa a kansu. Su duka biyu ita yarinyar in ya kalle ta har tsigar jikinsa yake jin yana tashi. Su ma cikin mamakin yanayin Janaral ɗin suka tafi. Yana tsaye a wurin har Kaftin Sani ya fito tare da Dr. Jabir. Gaisawa suka yi tare da miƙawa Janaral fayil na binciken kan ɓatan Minal ɗin wanda aka yi shi a jihar Taraba zuwa Yola, Gombe. An miƙa binciken ne a hannun Janaral inda zai fara kafa jami'an tsaro da binciken daga jihar Jigawa zuwa Kano har ya gangaro nan Kaduna, yayin da aka baza 'yan sandan ciki kuma ta kowane saƙo na ƙasar nan. Karɓar fayil ɗin ya tare da cewa insha Allah za ta dawo gare ku cikin ƙoshin lafiya. Yanzu tun da hotunanta za mu ba da a kafafen yaɗa labaru, sannan za a buga jarida da neman ta tare da sa kuɗi mai tsoka ga duk wanda ya kawo labarinta. Marmashi Dr. Jabir cikin jin ƙarfin gwiwa, sannan suka yi sallama da juna. Daga nan Kaftin Sani da Janaral Aliyu suka wuce cikin jaji. Suna isa Janaral ya ajiye fayil ɗin akan kujera sannan ya ce wa Kaftin Sani, ga wannan, ni zan ɗan shiga zan yi bacci. Yanzu wani Abdulkarim zai zo. Yana zuwa ka bashi fayil ɗin, amma ka zaro picture ɗaya a ciki ka ajiye sauran kuma ka haɗa mai su. To, ya amsa mai cikin girmamawa, sannan shi kuma ya wuce cikin bedroom ɗin ya kwanta. Shi ma Kaftin Sani kwanciyar ya yi a falo. Shi kam Janaral tunani ne 10 da 20 a ransa. Ko ido ya rumtse fuskar sa Raihana da Ramadan yake gani. Kunnen shi na ijiye mai sautin muryar yara masu cike da ƙaunar juna. A ɗaya sashen zuciyarsa kuwa Abdul yake tunowa tunda ya ƙone shin yau ne kawai ya kuma fita ya bar Minal a gidan ita kaɗai. Sai su maman ido ya rumtse tuno hali irin na mama, za ta iya yin komai a kanta da ɗanta don imanin ta ragagge ne. Ita kuwa Minal tunda ya fita tana baccinta kamar a zahiri kamar a mafarkinta. Ta riƙa ganin Janaral ɗin cikin wani irin hali da bata gane ba, kamar dai cikin wahala yake. Cikin ɗan tsoro ta farka tana tashi ta fito falo ɗin. Dan a tunaninta yana nan. Tana fitowa falo ta samu Abba a zaune. A hankali ta ƙarasa gefensa ta zauna tare da gaida shi cikin kulawa ya amsa gami da cewa, Minal, ya jikin naki? Kai ta ɗan ɗago ta kalle sa cikin ƙaunar Abba da yana da mutunci, komai zai mata cikin kula yake mata shi. Da sauƙi Abba, yanzu kan ma ban jin zafin komai. Masha Allah, to haka ake so, Allah ya ƙara sauƙi ko? Amin ya rabbi. Ta ce da shi tare da yin murmushi. Haka Abban ya ɗan yi ta janta da fira, kuma babu laifi dama ita ma tana sakewa da Abba. A ɗakin mama kuwa cikin jinjina kai ta kalli Abdul, murya ƙasa ƙasa ta ce, Abdul, yanzu kai a burinka me kake son a yi wa Aliyu don ɗaukar fansa? Cikin cije lips ɗinsa ya ce, mama, ni so nake a mishi shegen duka, a karya mishi hannaye da ƙafafunsa. Ido ta kuma tsira mai ta ce, shikenan abin da kake so? Kai ya gyaɗa tare da cewa i, baki ta ja. Sannan ta miƙe tana safa da Marwa cikin mugunta ta ce, kai ai baka da hankali, baka kuma san kafofin mugunta ba, sannan baka san cewa kowa da gurin da za a bi na ci da nasara a kan shi ba. Ai Aliyu in dai ta wurin duka ne Har abadan da'ima ba za mu cimma nasara a kansa ba. Sannan ko mun ci nasara an karya shi, wallahi in ban huce ba, abin da ya so ya yi maka Allah bai bashi sa'a ba, ni zan masa, ba dai akan mace ya so ya naka samun kai ba. Kai ya gyaɗa cikin kallon yadda yake zama babu wando sai jallabiya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da yin hamdala a ransa yana cewa mugun ya so ya maida ni mace ko mata maza, amma Allah ya fi shi. Ga ni garau da lafiyata tamkar doki. Yana cikin tunanin ya ji mama tana cewa to ni yau ɗin nan zan je gidan boka mai gobe da nisa, zan kashe kuɗi ko nawa ne a maida Aliyu mace, ya tashi daga Aliyu ya koma Aliya. Zan sa boka ya nakasa mana shi ta yadda har abadan shi da mace sai dai gani, sai dai gani da ido, ta yadda zai rayuwar da wannan yarinyar ya ƙona ka a kanta sai dai ido. Kuma tunda sun ce matarsa ce ita ba karuwa ba, to shakka babu kai ɗin nake so ka maida ta karuwa ka zama tamkar mijinta. Yayin da shi ko Aliyu zan sa boka ya maida shi tamkar lagwani ko tsimma. Shi da mace sai dai ya kalle ta da ido. Wannan Minal ɗin da yake gadi za ta zama haramiyarsa. Wannan ne kaɗai za mu yi mu ɗauki fansa ta yadda kowane wayewar gari Aliyu ƙara mutuwa zai ke yi a tsaye. Shi zai koma mata maza. Tunda a faɗan zahiri ba za mu ci nasara ba, to na sunkuru za mu yi mashi. Yadda na raba uwarsa da ubansa, haka zan raba shi da kowace ‘ya mace. Ido Abdul ya zuba mata cikin murmushin farin ciki. Baki na rawa ya ce, mama kin gama min komai wallahi. Sai kuma ya ɗan yi shiru sannan ya ce, amma kar a hana shi aure gaba ɗaya. In ya so a dai raba shi da Minal ɗin kawai. Zama ta gefensa cikin rashin imani ta ce, dama ko Aliyu bai yi ma haka ba, ina son in hana shi aure. In ko ban hana shi auren ba, to zan hana shi haihuwa, bare kuma ya zo ya maka wannan abin. Cikin mamaki ce, to mama, me ya maki? Jinjina kai ta sannan ta ce, na tsane shi ne. Saboda ai ka san dai gidan nan na abban Aliyu ne, ba gidan daɗin ku ba ne. To tun kafin a haifi Aliyu na so in zubar da cikinsa ya fi sau 5. Ina ba wa amin Aliyu maganin tana sha, kai har da allura na sa an mata cikin dabara, amma da yake wannan Aliyun taurin kai ne da shi kamar shedan tun yana cikin uwarsa, shi gardama yake min, wallahi sai cikinsa ya ki zubewa. Cikin mamaki ce, to mama, me yasa kike son hana matar Abba haihuwa tunda na ga ita ba kishiyar ki bace ba? Tsaki ta ja tare da cewa kai ma banza ne, na ga alama ka fara zama irin yayanka Amir da kanwarka Nafisat. Raguwar zuciya gare ku ko? To abin da yasa nake tsoron kar matar Abban ta haihu, saboda kar ya samu magaji. Kaga in bai da yaro, da zarar ya mutu daɗin ku ne zai gaje sa. Kaga dai duk dukiyar shi ta zama tawa ni da ku ƴaƴana. To amma dan jaraba da taurin kai sai da wannan jarababban ɗan nasu Aliyu ya zo duniya, gashi ya fito ɗan namiji ta duk zai kwakwashe gadon. To shine yanzu ban san Aliyu ya haihu, tunda ko ubansa ya mutu ya gaji dukiyar, to ni in bai da 'ya'yan dole ku ne za ku gaje sa, daga nan dukiya ta zama tamu. Kaga dama shi daɗin ku babu abin da yake da shi, yana nan kamar ɓeran masallaci, faƙara'u alal lalurati kawai. Ido ya ware cikin jin huɗubar sheɗaniyar uwarsa. Cikin zaƙuwa ce, to mama, ya kika kika raba iyayen Hamma Aliyu? Murmushi ta cikin yadda da kanta ta ce, yanzu kam zan tafi gidan boka mai gobe da nisa dan ya fara min aiki a wannan rana, sai gaba zan baka labarin yadda na raba su a sauƙaƙe. Ido ya zira mata tare da miƙewa yana tafiyar 'yan kaciya. Ya sa hannu ya ɗan ɗago jallabiyarsa kar ta fame shi. Ita ko mayafinta ta yafa sannan suka fito falo. A nan ya tsaya, ita ko ta wuce gidan bokan nata wanda yake can cikin ƙauyen Zaria, ƙauyen ma a bayan gari. Tana zuwa ta samu gidan a cike da mata ana ta bin layi. Gidan boka ya zama tamkar asibiti. Ita ce bata samu shiga ba sai goshin magarba. Tana shiga bokan ya kalle ta cikin yin shu'umin dariya ce, Hajiya Zalai a gidan lalle mugunta ta motso. Za ta yi magana ya maza ya ce, ki yi shiru, na san me ki tafa da ke, amma kin san sharaɗin aikina, dole yau ni ne matsayin mijinki kuma kin san abin da za mu aikata. Kai ta jinjina tare da cewa ba dai buƙata ta za ta biya ba. Cikin zara ido ya ce, sai dai in ban miki wanka ba. Kai ta jinjina tare da cewa na yarda. Dariya ya tare da cewa to a wannan daren zan tura aljana Kasalau ta zuba mashi kasala da sanyi mai tsanani da zazzaɓi ta yadda ba zai iya yin nafilfilin da ya saba yi da karatun Ƙur'ani da azkar da yake duk sai ya kasa yi kafin mu samu nasara a kansa. Iyazu billah. Ya Allah ka tsare mana imaninmu. Hakika wannan abu ya yawaita a cikin matan wannan zamani.